Don haka mu aƙidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, lalle shi zai kasancewa shugaban ƙasa a Najeriya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Qulillahumma, Allah subhanahu ce Allahumma malikal mulki, mamallakin mulki, wanda ke bayar da mulki, tu'til mulka man tasha, Allah yana ba da mulki liman tasha, ga wanda ga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah yana ƙwace mulki ga wanda ga dama. Kenan wa Allah ya ga damar ya ba jagorancin Najeriya a 2023 shine wa? Shine Bola Ahmed Tinubu. Shine Allah ya kaddara ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2023. To tunda Allah ya wannan hukuncin, fatan alkhairi ya kamata mu mishi ko kuma fatan shari? Fatan alkhairi. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah wannan bawan daga cikin bayanka Bola Ahmed Tinubu da ka bashi jagorancin Najeriya, Allah ka kama mai, Allah ka sa mai hannu, Allah ka sa kada mu ce gwamma Buhari da shi, Allah ka sa mu ce gwamma shi da Buhari, Allah ka bashi wazirai mutanen kirki, Allah ka kama mishi, Allah kakka bar shi dubara ta yi, Allah kakka bar shi da fahimta ta yi, Allah kakka bar shi da iliminsa, Allah ka sanya hannu ka kama ma wannan bawan Allah, Allah ka sa Najeriya za ta gyaru ƙarƙashin mulkin wannan bawan Allah. Bala'ukan da suke haddaban Najeriya, Allah ka sa dalilin shi za su gyaru, za a samu zaman kwanciyar hankali, za a samu aminci a Najeriya, za a samu sauƙin rayuwa a Najeriya. Wannan shi a fatanmu ga wanda an zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa muna ya zama shugaba a gare mu. Ba daidai ba ne mu zo mu yi wasu maganganu waɗanda za mu cewa za a gani ko za a yi wani abu. A'a, ni fatan alkhairi, fatan alkhairi. Idan kana da zaɓi, kace ga zaɓinka, sai abin da ba zaɓinka ba, sai Allah ya tabbatar da abin da ba zaɓinka ba, kawai ka sallama ma Allah subhanahu wataala, shikenan. In kai haka ne shikenan ka huta. Allah ta'ala ka taimaka mai, Allah ka mai jagoranci, kuma Allah ka bashi wazirai mutanen kirki, kada Allah ka hada shi da miyagun wazirai. Wa Ali bin Abbas radiyallahu anhuma, an kai daga Abdullahi dan Abbas, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare sa, ƙala ya ce kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana, faƙala sai annabi ya ce ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, haƙiƙa ni zan sanar da kai wa'ansu kalmomi. Waɗanne kalmomi ne? Na farko, ihfazillaha yahfazaka, ka kiyaye Allah, ka tsare Allah, ya hafazaka, Allah da kiyaye ka. Duk wanda kiyaye Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye umarnin Allah, wallahi tallahi Allah ya ɗaukan ma kansa alƙawari zai kiyaye shi. Sharaɗin Allah ya kiyaye bawa shine bawa ya kiyaye dokokin Ubangiji. In kana so Allah shi kiyaye ka, shi tsare ka, to kai kuma ka kiyaye dokokin Ubangiji, shikenan. Duk wanda Allah ya ba kariya, to babu wani wanda ya isa ya jaye kariya Allah nan ya cutar da shi. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ina fatan jama'a kun fahimta. Don haka mu riƙe Allah sai Allah ya riƙe mu, bi ma'ana kiyaye mu. Na biyu, ihfazillaha tajidu tujahaka, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin uban Allah, ka kiyaye dokokin Ubangiji Allah subhanahu wataala, sai ka same shi daura da kai. Bi ma'ana sai Allah subhanahu wataala ya sa ma hannu da dukkanin lamuranka. Ina fatan jama'a kun fahimta. Duk wani abu naka ya taso, duk wani lamari naka ya taso, sai Allah subhanahu wataala ya sa ma hannu ya taimake ka akai. Idza sa'alta fas'alillaha, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Duk wanda ba Allah ba ka roƙe shi. Idza sa'alta fas'alillaha, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Malamai suka ce roƙo ya kasu kashi gida biyu. Akwai roƙon da ba a roƙon kowa in ba Allah ba. Akwai roƙon da ya halatta ka roƙi wani taliki daga cikin halittun Allah.
Suka ce roƙon da ya halitta ka roƙi wani ɗan uwanka abokin halitta shine abin da ɗan uwanka abokin halitta yana da iko a kai. Mashin ɗinka ya yi waci, ka ce don Allah wane ɗan turo ni, ko ya tsaya ka ce ya turo ka, mota ka ta tsaya ka ce don Allah tura ni, ka ɗauko kaya kana son ka sauke, don Allah taimaka ka sauke mini. Yana da iko ko bai da iko? Yana da iko. Duk abin da ɗan adam yana da iko a kai, to ya halatta ka neme ya taimaka maka akan shi. Roƙo wanda a haramun, wanda a shirka, shine ka roƙi wani abu wanda babu mai ba da shi in ba Allah ba, ka roƙe shi wajen wani Allah subhanahu wataala. Masalan arziki, akwai mai azurtawa in ba Allah ba? Babu. Duk wanda kan roƙa ka ce ya baka arziki ba Allah ba, ka zama mushriki. Akwai mai ba da mulki ba Allah ba? Wane ne ke ba da mulki? Allah subhanahu wataala. To in kan roƙi mulki ga wani wanda ba Allah ba, ka zama mushriki. Ina fatan jama'a kun fahimta. Wa idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billahi. In zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. Malamai suka ce neman taimako shi ma kashi biyu ne. Kana iya neman taimakon bawa daga cikin bayan Allah ga abun da yake da iko a kai. Duk abun da bai da iko a kai, Allah adda iko a kai. In ka roƙi wani wanda ba Allah shi ba, ka zama mushriki. Ina fata jama'a kun fahimta. Don haka in za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce wa'alam, ka sani, annal ummata, da ce al'umma, law ijtama'at, za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, don su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba za su iya amfanar ka da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta gare ka. Duk yadda muke son wane ya zamo wane, mu yi taron dangi don mu sa wane ya zamo wane, in wanda ke sa wane ya zamo wane bai kaddara wane ya zamo wane ba, wane ba zai zamo wane ba. Ina fata jama'a kun fahimta. Duk yadda ake son wani ya zamo mai kuɗi, a tattara mai kuɗi don ya zama mai kuɗi, in Allah bai kaddara mai kuɗi ba ne, babu yadda za a iya zama mai kuɗi. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Annabi ya ce wala ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, da ce al'umma za su taru domin su cuce ka da wani abu, a yi taron dangi don a ga bayanka saboda baka sportin siyasar da ta ci ku kun haɗi, a yi taron dangi don a ga bayanka. Annabi ya ce lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta gare ka. Duk abin da ka ga ya sami bawa, Allah ya rubuta. Wallahi babu abin da ka samuwarka sai abin da Allah ya rubuta maka. Annabi ya ce rufi'atil aqlamu